Kafa ta Bayern Munich za ta karɓi bakoncin Benfica ranar Talata a wasa na huɗu a cikin rukuni, karawa ta biyu a gasar zakarun Turai a tsakaninsu a bana. Wasa na 100 kenan Robert Lewandowski zai buga idan har Bayern Munich ta saka shi a fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Tuni ƙungiyar da ke riƙe da kofin Bundesliga ke dab da kaiwa zagaye na biyu a gasar zakarun Turai da zai rage saura wasa biyu a karkare fafatawar cikin rukuni. Sauran ƙungiyoyin da ka iya kaiwa karawar zagaye na biyu idan sun yi nasara a gumurzun ranar Talata da Laraba sun haɗa da Juventus da Liverpool da kuma Salzburg. Ita kuma Ajax za ta iya kaiwa zagayen gaba, amma ya danganta da sakamakon rukunin da za su buga a karawar. Mai riƙe da kofin gasar zakarun Turai biyar za ta karɓi bakoncin Benfica bayan da ta doke ta 4-0 a wasan farko da suka kara a Portugal. Robert Lewandowski, wanda zai buga wasa na 100 a gasar zakarun Turai, ya zura ƙwallo 78 a gasar kawo yanzu. Waɗanda ke kan gaba a buga wasa sama da 100 a gasar zakarun Turai sun haɗar da na ɗaya Cristiano Ronaldo, ya buga wasa 179 a Manchester United da Real Madrid da kuma Juventus. Na biyu Iker Casillas ya buga karawa 177 a Real Madrid da kuma FC Porto. Na uku Lionel Messi, shi kuma ya fafata wasa 152 a Barcelona da kuma Paris Saint-Germain. Sauran da ke kan gaba a yawan buga gasar zakarun Turai sun haɗar da Xavi Hernandez mai wasa 151, Raul Gonzalez mai wasa 142, Ryan Giggs mai wasa 141, Karim Benzema mai wasa 133, Andres Iniesta mai wasa 130, Sergio Ramos mai wasa 129, Thomas Muller mai wasa 127, Seedorf mai wasa 125, Paul Scholes mai wasa 124, Buffon daidai da Paul Scholes mai wasa 124. Zlatan Ibrahimovic ya ci ƙwallonsa na 400 a wasannin League League bayan ƙwallon da ya ci wa AC Milan da ta nasara akan Roma da ci 2-1 a gasar Serie A, kuma ta 150 kenan a gasar ta Italiya. Nasarar da AC Milan ta samu ya sa ta haɗa maki 31 daidai da Napoli da ke jan ragamar teburin gasar Italiya. Ibrahimovic mai shekara 40 ya fara cin ƙwallo ne a minti na 25 da fara tamola kafin Frankesi ya zura ƙwallo ta biyu a bugun da kai sai mai tsaron gida. AC Milan ta karkare wasanta da 'yan wasa 10 bayan da aka baiwa Theo Hernandez jan kati, inda El Shaarawy ya zura ƙwallo a ragar tsohuwar ƙungiyar tasa. Real Madrid ta ƙwalla faranta tare da zuba ido yadda za ta kaya tsakanin Manchester United da ɗan ƙwallon Faransa Paul Pogba mai shekara 28 da kuma ɗan wasan bayan Chelsea Antonio Rudiger mai shekara 28. Haka ita ma ƙungiyar ta Paris Saint-Germain na sauraron yadda lamarin Paul Pogba zai kasance da Manchester United. Shi kuwa ɗan bayan Faransa Theo Hernandez mai shekara 24 zai yi watsi ne da shirin da Manchester City ke yi na zawarcinsa, inda zai kulla sabuwar yarjejeniya da ci gaba da zama a AC Milan. Manchester United ta rasa damar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Paris Saint-Germain da Senegal Idris Gueye mai shekara 33 a bazarar da ta wuce saboda ta kasa gabatar da wani kwakwaran tayi. Har yanzu Arsenal na sa ran kan ɗan wasan tsakiya na Real Madrid da Spaniya Dani Ceballos mai shekara 25, duk da yadda bata iya sayan shi ba tun bayan zaman aro da ya a ƙungiyar na shekara 2. Dan wasan gaban Fiorentina da Serbia Dusan Vlahovic yana son tafiya Juventus. Ana danganta ɗan wasan mai shekara 21 da tafiya Manchester City. Barcelona na son karɓan aron ɗan wasan tsakiya na Manchester United dan Holland Donny van de Beek mai shekara 24. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Ahmad Muhammad daga fagen wasanni.